يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 18 ga watan Sha'ban, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 6 miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis, wannan shine darasinmu na 23. Karatun da ya gabata mun karanta yadda aka yi Sayyidina Usman ibn Affan ya zama khalifa. Malam ya kama mana riwaya daga cikin Bukhari, Sahihul Bukhari, wadda a cikinta ne muka ji yadda aka yi Sayyidina Umar ya zaɓi mutane guda shida, ya ce a cikinsu a zaɓi khalifa. Mun ji kuma yadda guda shida ɗin nan guda uku suka janye suka bar wa mutum uku. Ƙarshe kuma ɗaya daga cikin uku ɗin nan shi ma ya janye ya bar wa mutane biyu da sharaɗin za su bar shi ya zaɓi khalifa a cikinsu, wanda shi ne Abdurrahman ibn Auf. Sai ya zama yin tsakanin Sayyidina Usman da Ali ibn Abi Talib, wanda Abdurrahman ibn Auf ya ɗau alkawari da kowanne daga cikinsu akan cewa idan ya zaɓi ɗan uwan shi akan shi zai mai ɗa'a, zai biyayya. Sayyidina Ali ya yadda da haka, Sayyidina Usman shi ma yadda da wannan, wanda daga baya Allah ya kaddara Sayyidina Usman ya zama khalifa. Malam ya ce a wata riwaya Abdurrahman bin Auf ya tambaye al-muhajirun wal ansar, ya bi wasu gidajensu yana tambayar su dangane da ra'ayinsu tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali bin Abi Talib, inda mafi yawancin sukan gabatar da Sayyidina Usman ibn Affan. To da haka da ya zo ya zaɓi Usman ibn Affan, kuma sauran sahabbai suka yi mai mubaya'a. To gabar da za mu ɗora yau, malam yana so ya kawo mana riwayar da ta zo a cikin littafin tarikh na Imam Tabari, wadda a cikinta akwai a cikin wannan sanadin wannan riwaya akwai Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya, wanda mun ji yadda yake da ƙarya a cikin riwayar shi kamar yadda malamai suka faɗa. Malam yana so ya kawo mana yadda ya hakaito abin, yadda riwayar ta zo a cikin littafin tarikh na Imam Tabari, don mu gwama da riwayar da muka karanta a cikin Sahih Bukhari. Da haka a yau karatun namu zai yi tsawo, domin ba zai yi mu tsaya a tsakiya ba ba tare da mun je ƙarshen abin da malam yake so ya faɗa mana ba. Malam ya ce wa minal muhzin, daga abin na baƙin ciki, yana cikin abin baƙin ciki, annana nara kutubat tarikh, ya ce muna ganin littattafan tarihi alhadisa na baya-baya, wanda aka yi su daga baya-baya, sababbi kenan, allati tatakallamu an hayati sahaba, waɗanda suke magana dangane da rayuwar sahabbai, tu'ridu an riwayatil Bukhari, suna kaucewa riwayar Imam al-Bukhari wadda muka fara karantawa ko kuma muka karanta a satin da ya gabata. Wa ta'khudhu bi riwayati Abi Mikhnaf al-makzuba, waɗannan littattafai suna ɗaukar riwayar Abi Mikhnaf al-makzuba, riwaya ta ƙarya, fi tarihi Tabari, wadda ta zo cikin littafin tarihi Tabari. Wa hadha nassuha, ga yadda riwayar take. Abinda malai yake so mu yi muƙarana da riwayar da muka karanta a baya ta Imam al-Bukhari. Yadda ya zo, lamma tu'ina Umar ibn al-Khattab, yayin da aka soki Umar dan Khattab, ila lahu, sai aka ce masa, ya amiral mu'minina, ya kai amirul mu'minin, law istakhlafta, ina ma ka naɗa mana khalifa.
Qala, sai ce, man astakhlifu, wa zan naɗa? In ji Sayyidina Umar. Law kana Abu Ubaida ibn al-Jarrah hayyan istakhlaftuhu. Da Abu Ubaida ibn al-Jarrah yana rayi, da sai in sanya shi zama khalifa. Fa in sa'alani rabbi, idan ubangiji na ya tambaye ni, qultu, sai in ce, sami'tu nabiyyaka yaqulu innahu aminu hadhihi al-umma. Sai in ce na ji annabinka yana cewa amintacce ne, shi ne amintaccen wannan al'umma. To da yana da rai shi zan naɗa khalifa. Walau kana Salimun maula Abi Huzaifa hayyan, da Salim maula Abi Huzaifa yana raye, istakhlaftuhu, sai naɗa shi zama khalifa. Waɗannan sahabbai guda biyu, Abu Ubaida da Salim ibn Jarrah, in ba ku manta mun karanta a baya, da Salim maula Abi Huzaifa, in ba ku manta mun karanta a baya, duk sun yi shahada. Har shi Salim lokacin da ana jihadi, muka ce ana maganar cewa zai gudu ko wani makamancin haka, yake cewa tir da madaukin Alkur'ani kamata idan ya ja da baya a gurin jihadi. Yace sai jina Umar ya ce da yana raye da na dora shi. Fa in sa'alani rabbi, in ubangiji na ya tambaye ni, qultu, sai in ce, sami'tu nabiyyaka yaqulu, na ji annabinka yana cewa inna Saliman shadidul hubbi lillah, Salim mai tsananin ƙauna Allah ne, mai tsananin son Allah ne. Wa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce wa Sayyidina Umar, adulluka alai, to in nuna maka wanda zaka nada? Abdullahi ibn Umar. Wannan Abdullah khabar ne na mubtada mahzub, taqdiruhu huwa Abdullahi ibn Umar, shine Abdullahi dan Umar, ma'ana Sayyidina Umar ya nada dan shi. Fa qala, sai ce, qatalaka Allah, sai ga mai mummunar kalma, qatalaka Allah, kamar ka ce Allah ya la'ance ka, shine fassara ta kai tsaye, ta direct, amma ba wannan yake nufi ba, domin magana shi bata kai a ce Allah ya la'ance shi ba. To kalma ce tajri alal lisan wala yu'na biha maqsuduha, tana gudana kan harshe, amma kuma wani sa'in ba abin da ta kunsa ake nufi ba. Wallahi ma aratta Allah bi hadha, ya ce wallahi ba Allah kai nufi da wannan magana taka ba. Wai hak, kai canka, kai ba astakhlifu rajulan, ta yaya zan saki mutum ajaza an talaqi imra'atihi, ya gaza wajen sanin hukuncin sakin matarsa. La araba lana fi umurikum, ba mu da buƙata cikin lamarinku. Ma'ana wai a wannan riwaya sai jina Umar ya ce ya zan naɗa mutumin da bai san yadda zai saki matarsa ba, saboda ya inganta Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana jinin al'ada, wanda da aka yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya mai da ita, sai in ta yi tsarki ta sake tsarkaka, ta yi jini ta sake tsarka, ko ya sake ta ko ya zauna da ita. To wai a nan sai jina Umar ya ce ya zan ɗora mutumin da ya gaza ya san hukuncin sakin matarsa. Kun ga riwayar ba ta da inganci, ita wannan riwayar da muke karantawa. Dan mutum ya yi kuskure a shari'a baya sa ya zama abin aibata shi da shi. Babu wanda za a ce duk abin da ya 100% daidai ne. Kaga kenan sai jina Umar ba zai faɗi wannan ba. La araba lana fi umurikum, ba mu da buƙata cikin lamarinku. Ma hamidtuha fa arghabu fiha, ban yabe ta ba shi mulki din, ban yabi khalifancin ba, ban ji daɗin shi ba. Fa arghabu fiha li ahadin min ahli baiti, bare in yi wa wani daga cikin iyalan gidana kwaɗayin mulki din. In kana khairan, idan alkhairi ne, faqad asabna minhu, to mun samu abin da ya ishe mu. Wa in kana sharran, in kuma sharri ne, fa sharrun anna ala Umar. Mala ya ce haka za fil asli, haka ya zo cikin asalin littafin. Wala alla ma'ana fa sharrun yab'udu anna ala Umar. In sharri ne, fa sharrun anna ala Umar, to sharri ne ya ban mu iyalan Sayyidina Umar. In alkhairi ne, abin da muka samu ya isa. In kuma sharri ne, to mun rabu da sharri. Bi hasbi ali Umar an yuhasaba minhum rajulun wahidun, ya ishi iyalan gidan Sayyidina Umar ayo mutum ɗaya hisabi a cikin su tak. Wa yus'alu an amri ummati Muhammadin, a tambaye shi dangane da al'amarin al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma laqad jahattu nafsi wa haramtu ahli, ya ce haƙiƙa na ba wa kaina wahala, na dage, wa haramtu ahli, na hana iyalaina, na haramta musu abubuwa da dama. Wa inna jautu kafafan la wizra wala ajra inni la sa'idun. In har na tsira Ba tare da zunubi ba, wala ajra, ba tare da lada ba, inni la sa'idun, to na ci nasara, na samu arziki, na yi arziki. Wannan mun karanta shi a riwayar Bukhari ai, ko da aka yabe shi kaza da kaza, ya ce a'a, ina so dai in zama kafafan laliya wala alayya, ba a bi na ba na bi, ma'ana ban da laifi kuma ko da Allah bai bani lada ba. Wanzur, ka duba, fa in istakhlaftu, idan na sanya wani ya zama khalifa bayana, faqad istakhlafa man huwa khairun minni, wanda ya bi ni alkhairi ya sanya. Ya'ani Ababakar, yana nufin sayyidina Abubakar. Wannan ma inganta ai, sayyidina Abubakar ya naɗa shi lokacin da zai bar duniya. Wa in atruk, idan kuma da ƙyale, faqad taraka man huwa khairun minni, wanda ya bi ni alkhairi shi ma ya ƙyale. Ma'ana an samu wanda ya bi ni alkhairi shi ma da zai wafati bai naɗa khalifa ba. Ya'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana nabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan yudayyi Allahu dinahu, Allah ba zai tozarta addinin sa ba. Fa kharaju, sai suka fita. Summa rahu, sai suka dawo. Fa qalu, suka ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, law ahitta ahadan, ina ma dai kai wani alkawari, ina ma dai ka naɗa mana wani wanda zai zama khalifa. Faƙala, sai ce kad kuntu ajma'tu ba'da maqalati lakum ana anzura fa uwalli rajulan wa rajulan amrakum. Yace na riga na yi shiri ba'da maqalati lakum, bayan abin da na gaya muku a baya, an anzura, in duba, fa uwalli rajulan amrakum, in ɗora wani mutum lamarinku. Wa huwa ahrakum an yahmilakum ala alhaqi, shi kuma ya bi dacewa ya muku gaskiya. Wa ashara ila Ali, ya nuna Ali bin Abi Talib. Malam in kun lura nan ya ɗan yi rubutun da baki fiye da sauran, yana so ya nuna yana cikin makasudin wannan riwaya nuna Sayyidina Ali ne ya fi cancanta da khalifanci. Yana cikin makasudin masu riwaya ɗin. Duk da idan shi'a ce zai ɗau wannan riwaya, dan shi'a ce zai ɗau wannan riwaya mana hujja da ita, to kuma tana rushe wani abu daga cikin tushen shi'anci nashi. Kun ga a shi'anci manzo Allah ya wasici ko? A wannan riwaya kuma sai jana Umar yake cewa in ban naɗa khalifa ba, ai manzo Allah ma bai naɗa ba. To kaga in zai ɗore wayar sai mu ce to ka yadda manzo Allah bai naɗa khalifa bayan shi kenan, wanda kuma wannan ya rushe shi'anci. Domin duka shi'anci, akidun shi'anci duka asalinsu daga al'imama ne, tushen fitinar daga al'imama ne, daga nan komai rassa aka samu abubuwa da dama. Wa rahaqatni ghashiyatun, ya ce da na yi wannan nufin sai wani abu ya lulluɓe na haka, kamar ya dan fita hayyacinsa, shine rahaqatni ghashiya. Fara'aitu rajulan, sai na ga wani mutum. Ma'ana da na yi wannan nufin in nuna in sanya muku mutumin da ya fi cancanta ya lura da al'amuranku shine Ali bin Abi Talib. Da na yi wannan nufin sai wani dan abu ya kama na haka, hayyaci ya fita daga hayyacinsa. Fara'aitu rajulan, sai na ga wani mutum, dakhala jannata, ya dakhala jannatan, ya shiga wata gona ko wani lambu. Qad gharasaha, da ya riga ya shuka ya daddasa waɗannan abubuwa. Faja'ala yaqtibu kulla ghaddatin wa yani'atin, sai dinga tsinka duk wani abu ɗanye da abu nunanne yana tsinka. Fa yadummuhu ilaihi, sai ya kawo ya hada a gurin shi. Wa yusayyiruhu tatahu, ya ajiye ƙarƙashin sa. Ma'ana da yayi wannan nufin kurin sai kamar bacci ya ɗauke shi, hankalin shi bar jikin, sai ya ga wani mutum nan ya shiga wani lambu yana tsinkar ɗanyen abu da wani abin da duk ya nuna yana tarawa ƙarƙashin shi, yana haɗa a wajen shi. Fa'alimtu anna Allah ghalibu ala amrihi, ghalibu amrihi wa mutawaffi Umara. Sai na gane lalle Allah, sai na fahimta lalle Allah ya riga ya rinjaye lamarinsa, ma'ana Allah ya fi ƙarfin lamarinsa, Allah ya hukunta lamarinsa. Wa mutawaffi Umara, kuma sai jina Umar mutuwa zai yi. Fama uridu an atahammaluha hayyan wa mayyitan, bana son ɗau nauyin khalifanci ina raye na ɗau nauyin shi, kuma na mutu ma in ɗau nauyi. Idan na naɗa muku wani to na ɗan nauyin khalifanci bayan na mutu, sai ya zama da abin da yi ina da hannu a ciki. Alaikum haula'ir rahta allazina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama innahum min ahli aljanna. Amma ga waɗannan mutanen wanda manzo Allah ya ce ‘yan aljanna ne. Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail minhum, Sa'id dan Zaidu dan Amru dan Nufailu, minhum yana cikin su. Walastu mudkhilahu, amma ba zan sanya cikin waɗannan mutane ba, saboda dan uwan Sayyidina Umar ne. Sa'id ibn Zaid ibn Amr, shi kuma Umar ibn Khattab ibn Amr. Kun ga suna da kakansu ɗaya da Sayyidina Umar, sai zama dan ammin Sayyidina Umar ne, kamar ‘yan maza suke.
Da aka yi ce to yana cikin waɗanda manzo Allah ya ce ‘yan aljanna ne, amma ba zan sanya cikin mutane shida ɗin nan ba. Walakin sittatu, sai dai guda shidan su ne Aliyun wa Usman ibn Abd Manaf. Aliyu da Usman ‘ya'yan Abd Manaf, ya danganta zuwa ga kakansu. Wa Abdurrahman da Abdurrahman, wa Sa'adun da Sa'ad, khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke matsayin kawunnai a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi, manzon Allah yana cewa Sa'ad bin Abi Waqqas wannan kawuna ne, kowa ya nuna min kawun shi. Abdurrahman ibn Auf shi kuma dangin shi na wajen dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa suna da alaka da Abdurrahman ibn Auf. Wa Zubair ibn al-Awwam, da Zubair ibn al-Awwam, hawariyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tataccen masoyi mabiyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hawari shine wanda yake tatattun mabiya, masu ikhlasi, masu bin mutum dan Allah, su ne hawariyun. Manzon Allah ya ce kowane annabi yana da hawariyuna. Manzon Allah ya ce ni hawarina wanda yake zan sibata yana cikin hawariyin nawa shine Zubair ibn al-Awwam. Wa ibn ammatihi, kuma dan faffan annabi, a babar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take yar babansa ce Safiya, ita ta haifi Zubairu. Wa Talhatul Khairi, da Talha wanda ake wa laƙabi da Talhatul Khairi, Ibnu Ubaidillah, dan Ubaidillah. Falyakhtaru minhum rajulan, to zaɓi mutum ɗaya a cikin waɗannan. Fa idza wallaw waliyan, idan suka ɗora wani shugaba, fa asinu mu'azaratahu, to ku taimaka, ku kyautata wajen taimakonsa, wajen ƙarfafa shi, wa inuhu, kuma ku taimake shi. Wa ni'tamana ahadan minkum, in ya ɗora wani amana a cikin ku, wal yu'addi ilaihi amanatahu, to ya riƙe amanarsa. Fa kharaju, sai suka fita. Fa qala al-Abbas li Ali, sai Abbas ibn Abdul Muttalib, faffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa Aliyu: la tadkhul ma'ahum, kada ka shiga cikin su. Haka ya zo a wannan riwaya, kada ka shiga cikin su. Qal, sai ya ce akrahu al-khilaf, sai jana Ali ya ce ai ba na san saɓani ne, idan na ware ban shiga ba zan tada saɓani. Qala, sai ce idan tara ma takarahu, to in haka ne za ga abin da baka so kuwa, za ga abin da baka so. Wai dai haka ya zo a wannan riwayar. Kun ga a riwayar sahiha duk babu wannan. Falamma asbaha Umaru, da Sayyidina Umar ya waye gari, da a Aliyan, sai kira Aliyu wa Usmana wa Sa'ada wa Abdurrahman bin Auf wa Zubair bin al-Awwam, ya kira waɗannan mutane. Fa qala, ya ce inni nazartu, ni na yi duba, na yi tunani, fa wajadtukum ru'asa an-nasi wa qadatahum, na same ku ku ne shugabannin mutane, ku ne jagororin mutane. Wala yakunu hadha al-amru illa fikum, wannan lamari bai kamata ya kasance ba sai a cikin ku. Wa qad qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa huwa ankum radin, an karɓi rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai yarda da ku, ku shida ɗin nan manzo Allah ya yarda da ku. Inni la akhafu an-nasa alaikum in istaqamtum, ni bana ji muku tsoron mutane matukan kun daidaita, kun tsaya kan gaskiya, bana ji muku tsoron lamarin mutane. Walakin ni akhafu alaikum ikhtilafakum, sai dai ina ji muku tsoron sabaninku, fi ma bainakum, a tsakaninku, fa yakhtalifu an-nas, sai mutane su saba. Amma matuƙar za ku daidaita, mutane ba za su saba ba, amma in ku kan rabu, mutane za su rabu. Fanadu ila hujrati Aisha, ya ce ku tashi ku tafi ɗakin Nana Aisha, bi izinin minha, da izininta. Fa tashawaru, ku yi shawara, wa ikhtaru rajulan minkum, ku zabi ɗaya daga cikin ku. Haka ya zo a wannan riwaya din. Ma'ana tun yana raye ba su dama su je su zaɓi shugaba a cikin su. Sun maƙala, sannan ya ce la tadkhulu hujrata Aisha, kada ku shiga ɗakin Nana Aisha, walakin kunu qariban, ku zama dai kusa. Wa wada rasahu wa qad nazafahu dam, sai dan ɗora kan, sai dan kishingida sai jina Umar, jini yana ɗaukan shi, jini yana zuban masa. Fadakhalu, sai suka shiga ɗakin da yake kusa. Fatanajau, suka yi gani. Sun martaba aswatuhum, sai aka ji muryarsu na ɗagawa. Wa qala Abdullahi bin Umar, ma'ana aka ji suna hayaniya kenan, ana hayaniya ta tashi. Sai Abdullahi dan Umar ya ce subhanallah, inna amiral mu'minina lam yamut ba'd. Yace subhanallah, amiral mu'minina fa bai mutu ba, yana nan, bai mutu ba tukunna. Fa asma'ahu fantabaha, sai ya gaya masa cewa ka ji abin da suke yi. Fantaba, sai jina Umar ya faɗa ka ji abin da suke yi.
Faqala, sai ce, ala a'ridu an hadha ajma'una. Sai Sayyidina Umar ya ce ku saurara, ku bar wannan magana gaba ɗaya, magana shugabanci ku zare ta gaba ɗaya. Fa iza mitu, idan na mutu, fa tashawaru salasata ayyam, ku shawara kwana 3. Wal yusalli bin nasi Suhaibun, Suhaib ya mutane sallah, Suhaibur Rumi. Wala ya'tiyanna al-yawm ar-rabi, wala ya'tiyanna al-yawm ar-rabi illa wa alaykum amirun minkum. Kada ku kuskura ai kwana 4 sai da shugaba daga cikin ku. Wa yahduru Abdullahi bin Umar mushiran wala shay'a lahu min al-amr. Abdullahi da Umar ya je gurin zaɓen shugaba, amma bai da haƙƙi, bai da wani komai cikin wannan lamari, kada a zaɓe shi. Wa Talhatu sharikukum fil amri, Dalha yana cikin ku, zai tarayya da ku cikin lamarin. Fa in qadima fil ayyami salasa, in ya zo cikin kwanaki ukun, fa adiruhu amrakum, ku sanya cikin lamarin ku. Kamar wannan riwaya tana nuna Talha baya nan, da haka idan ya zo yana cikin ku, in ya zo kafin kwana 3 ku sanya shi. Wa in madatil ayyamu salasatu qabla qudumihi, in ku kwana 3 ya wuce bai zo ba, faqdu amrakum, ku yanke lamarin ku. Malli bi Talha, waye zai kira man Talha, waye zai mun magana akan Talha? Fa qala Sa'd bin Abi Waqqas, sai Sa'd bin Abi Waqqas ya ce ana laka bihi, ni zan lamince maka shi, ni zan magana da shi. Ma'ana yanzu baya nan, amma sai jina Umar ya ce ga tsarin da aka yi, idan ya zo ya shiga ciki, ya zama cikin wanda za a zaɓa, amma in kwana 3 ya wuce bai zo ba, to a zaɓi shugaba. To amma cikin mutanen nan waye zai ɗau alkawari zai gaya wa Talha, zai mun magana da Talha? Sai Sa'ad ya ce ana laka bihi, ni zan mai magana ya amiral mu'minin, la wala yukhalibu insha Allah, ba kuma zai saba ban Allah yadda. Haka wannan riwaya ta nuna. Faqala Umar, sai Umar ya ce arju Allah yukhaliba insha Allah, ina fatan ba zai saba ba, ina ƙauna, ina sa ran ba zai saba ba. Wa ma azunnu an yaliya hadha amra illa ahadu hadaini ar-rajulaini. Amma sai jina Umar ya ce fa bana jin wani zai ɗau wannan lamarin ya jibinci wannan lamarin sai ɗaya mutanen nan biyu, Aliyun au Usmanu. Haka ya zo a wannan riwaya. Ma'ana kamar sai jina Umar ya dai san cewa Aliyu ko Usmanu za a ba, amma mun ji a riwaya sahihiya babu wannan kurin da ya ayyana su ce zai zaɓi khalifa cikin su. Fa in waliya Usmanu, in sai jina Usman ya zama shugaba, farajulun fihi linun, mutum ne mai sauƙi. Lin ma'ana yana da laushi, yana da sauƙi. Wa in waliya Aliyun, in Aliyu ya zama shugaba, fa fihi du'aba. Za ka iya fassara du'aba a nan ka ce yana da sauƙin kai. In bisatu shay'i, da'aba ana cewa da'aba da larabci idan abu ya buɗe ya zama yana da yalwa, yana da sauƙi. Ko ka ce fa fihi du'aba, yana da wasa, ma'ana yana da sakin fuska ga mutane, jan mutane da wasa. Wa ahrabihi an yahmilahum ala tariqil haqqi, kuma ya fi cancanta, ya fi dacewa, ina sa ran zai ɗora mutane akan gaskiya. Kun ga nan ba akwai ɗan wani abu. Ma'ana Sayyidina Umar yana ganin khalifanci ba zai fita daga mutanen nan guda biyu, Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. To amma sai riwaya ta ɗan yi gyara, sai ta faɗi Sayyidina Usman mutum ne mai sassauci, yana da lin, yana da sassauci. Amma Sayyidina Aliyu yana da sakin fuska, dan kada a ce shi bai da sassauci, kuma ya fi cancanta ɗora mutane kan gaskiya. Kun ga an daɗa gyara shi fiye da Sayyidina Usman. Wa in tuwallu Sa'adan, in kuma kuka bayi wa Sa'ad, fa ahluha huwa, ya cancanci mulki shi. Wa illa, in ku ba bashi ba, falyasta'in bihil wali, to wanda da aka ɗora ya nemi taimakon shi. Fa inni lam a'zilhu an khiyana, ba na sauke shi ba ne dan yayi ha'inci, wala za'af ko dan rauni. Na gaya mana cewa a can ba Sayyidina Umar ya taɓa bashi gwamna a Kufa, kuma daga baya zo ya sauke shi, musamman lokacin da mutanen Kufa suka koka da shi, duk da abubuwan da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Dan mutumin ma da ya mai wannan ya ba da shaida, ya yi masa addu'a, kuma abubuwan duk da ya roƙa na sharri sun faru gare shi. To da haka dai a nan sai Sayyidina Umar ce ba na sauke shi ba ne dan ha'inci, wala za'af ko dan rauni. Wa ni'ma ra'ayi Abdurrahman bin Auf, ma dalla da ma'abocin ra'ayi Abdurrahman bin Auf. Musaddadun, mutum ne da yake mai yin daidai, an datar da shi zuwa ga daidai. Rashidun, shiryayye ne. Lahu min Allah hafizun, yana da mai kiyayewa daga Allah. Fasma'u minhu, ku saurare shi ku ji me zai faɗa. Wa qala li Abi Talha al-Ansari, da ya zo kan Abi Talha sai ya ce ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, inna Allah talama azza al-islam bikum, kar ka manta fa Allah ya ɗaukaka musulunci da ku.
Fakhtar 50 rajulan min al-ansar, ka zaɓi mutane 50 daga cikin mutanen Madina. Fastahissa ha'ula'ir rahta hatta yakhtaru rajulan minhum, ka kwadaitar da waɗannan mutane, kai ta ziga su, kai ta iza su, kana kwadaitar da su har su zaɓi shugaba daga cikin su. Wa qala lil Miqdad ibn al-Aswad, sannan sai jira Umar ya ce Miqdad ibn al-Aswad, idza wada'tumuni fi hufrati, in kun sanya ni cikin kabarina, fajma'a ha'ula'ir rahata, ka tara waɗannan mutane hatta yakhtaru rajulan minhum, har su zaɓi shugaba daga cikinsu. Wa qala li Suhaib, ya ce wa Suhaib, salli bin nasi salasata ayyam, kai wa mutane sallah kwana 3. Wa adkhil aliyan wa Usmana wa Zubaira wa Sa'dan wa Abdurrahman bin Auf wa Talhata in qadima, ka shigar da Aliyu da Usman da Zubair da Sa'ad da Abdurrahman ibn Auf da Talha idan ya dawo. Wa ahdir Abdullahi bin Umar, ka kira Abdullahi dan Umar, wala shay'a lahu min al-amri, amma ba shi bai da komai cikin lamari. Ku lura wannan yana cikin abin da yake nuna raunin riwaya din. Sai jina Umar wai yana gaya wa Suhaib, kai wa mutane sallah tsawon kwana 3. Waɗannan mutane da na ayyana, Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usman da Sayyidina Zubair da Sayyidina Sa'ad da Sayyidina Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Talha, ka shigar da su cikin wani ɗaki. Abdullahi dan Umar ka sa shi cikin su, amma shi baya cikin wanda za a zaɓa. Wa qum ala ru'usihim, ka tsaya kansu da takobi. Fa in ijtama'a khamsatun, in biyar suka haɗu, wa radu rajulan, suka zaɓi mutum ɗaya, wa aba wahidun, ɗaya ya ƙiya, ya ce shi bai yadda ba, fashdakh ra'sahu, ka sare mai kai, aw awidrib ra'sahu bisayfi, ko ka sa takobi ka ɗauke kanshi. Wa in ittafaqa arba'atun, in huɗu suka haɗu, faradu rajulan minhum, suka yadda da mutum ɗaya daga cikin su, wa abasna nabi, suka ce ba su yadda ba, fadrib ru'usahuma, ka sare musu kawuna guda biyu. Fa in radiya salasatun rajulan minhum, in guda uku suka yadda da mutum ɗaya, wa salasatun rajulan minhum, ɗaya uku suka yadda da mutum ɗaya, su shida ne dama, sai guda uku suka ce mun zaɓi wane, da haka da shi wanan da guda biyu suka goya mai baya. Can ma sai suka ce mun zaɓi wane, da wanan da guda biyu suka goya mai baya, kun ga an yi daidai kenan. Fa hakimu Abdullahi bin Umar, ku ɗora Abdullahi bin Umar ya zama shugaba, ya zama mai hukunci. Fa ayyul fariqaini hukima lahu, duk ɓangaren da ya zaɓa, fal yakhtaru rajulan minhu, su zaɓi mutum daga cikin su. Fa in lam yardu, in bisu yadda ba bi hukum Abdullahi bin Umar, in bisu yadda da hukuncin Abdullahi dan Umar ba, fa kunu ma allazina fihim Abdurrahman bin Auf, to ku zama tare da wanda Abdurrahman bin Auf yake cikin su. Waqtulul baqina, ku kashe sauran, in ragibu, in sun kiya, amma shama alaihin nas, in sun kiya da kan abin da mutane suka yadda. Wannan shine ƙarshen riwaya da ta zo cikin Tarihu Tabari. Za mu ga malam ya sa nan ba Tarihu Tabari juz'i na 3 shafi na 292. Haka sai jina Umar ya tsara. Malam ya ce qultu hadhihi riwayatu Abi Mikhnaf, wannan ita ce riwayar Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya. Wa fiha mukhalafatun zahira, a cikinta akwai saɓani mai yawa, mukhalafat ba ɗaya ba ba biyu ba, zahira mabayyana, lirriwayati sahiha, na riwaya ingantacciya, allati akhrajaha al-Bukhari, wadda Bukhari ya fitar da ita. Za ga akwai bambanci in ka ɗauko. Kun ga a riwayar Bukhari babu wannan cewa shi Sayyidina Usman yana da laushi, Sayyidina Ali yana da wasa, amma zai yi mutane gaskiya, kuma ina ganin wanda zai wannan lamarin Sayyidina Usman ne ko Sayyidina Aliyu. Sannan in biyar suka yi daɗe bai da ba a sare kan shi, in huɗu suka yadda ba su yadda ba a sare kawunan su, idan uku suka yadda uku suka yi nan Abdullahi dan Umar. Duk wannan babu a riwaya ingantacciya. Kuma kalli riwaya ingantacciya za ga ba wani saɓani da aka samu dogo wajen fitar da khalifa din. Sayyidina Umar yana rasuwa, suna zuwa Abdurrahman bin Abu ya ce uku su janye su barwa uku, in ba ku manta ba. Nan da nan wannan ya ce na Zubair ya ce na janye wa Ali, Talha ya ce na janye wa Usman, wane ya ce ya janye shikenan Abdurrahman, Sa'ad ya ce ya janye Abdurrahman bin Auf. Yanzu sun zama su uku. Abdurrahman ya ce abin da za a yi cikin mu uku ɗin nan, Waye zai ɗau nauyi zai yi hukunci tsakani da Allah bai sallama mai? Suka yi shiru. Sai ce in sun yadda shi zai zama mai zaɓe tsakanin, suka yadda. Ya kira wane ce idan na ɗora wane akan ka za ka yi ɗa'a za ka biya? Ya ce zan yi ɗa'a zan biyayya. Ya kira Sayyidina Usman, shi ma ya gaya mai haka, ya ce shi ma zai bi. Daga baya ya zaɓi Sayyidina Usman. A yadda ruwaya ingantacciya ta zo, yana zaɓa dukkan mutanen da ke gurin suke mai mubaya'a, kuma mutane suke mai mubaya'a. Kun ga ba wani dogon saɓani. Saɓanin nan ana nuna cewa in ba wane ba wane, in an saba wane kashe wane, duk wacce ruwaya ba ta zo da wannan ba. Malai ya ce summa biha ziyadatun munkara, akwai ƙare-ƙare marasa kyau a cikin wannan riwaya. Mina daga cikin istibahatu Umar dima'a man qala huwa anhum. Sayyidina Umar ya halatta jinin waɗanda ya ce a kansu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mata wa huwa anhum radin, waɗanda ya ce manzon Allah ya rasu yana mai yadda da su, to kuma ya zai ce a sare kawunan su? Kun ga akwai wasa da jini a ciki kenan. Bai kai a ce a sare kan mutum ba dan a irin wannan lamarin. Abin da yake dama a shari'a, idan an zaɓi shugaba, an riga an mai mubaya'a, sai wani ya zo ce shi ma shugaba ne, ya koma gefe ya tawaye, maza Allah ya ce ku kashe shi. Shine wanda ya inganta hadisi cikin Sahih Muslim da daban hadisi. Ko kuma mutane na haɗa lamarin su ɗaya, ga shugaba lamari yana tafiya, sai wani ya zo da yana so ya raba kan mutane, shi ma ya ja tun ga ya ce shugaba ne, manzo Allah ya ce a kashe shi. Amma ba a nan gurin zaɓen shugaba ba, a nan gurin zaɓe ba. Nan kun ga ba zaɓi shugaban ba, gurin zaɓe ne. Kuma dama hikimar tara su kowa ya faɗi ra'ayin shi. To dan me za ce in wani bai yadda ba a sare kan shi? Shi sama ne ce subhanallah, kaifa yastahillu Umar radiyallahu anhu riqaba ulaika sahabati al-ajilla. Ya Sayyidina Umar zai halatta wuyan waɗannan sahabbai masu girma, Usman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Abi Waqqas. Ta yaya Sayyidina Umar zai halatta sare waɗannan mutane, tunda ya ce kowa ya ja a sare shi in biyar suka yadda? Kaga ko da Sayyidina Aliyu ne a kashe shi, ko Sayyidina Usman ne a kashe shi, ko in huɗu suka yadda biyu suka ja, ko da Sayyidina Usman da Aliyu ne suka ja a kashe su. To ya Sayyidina Umar zai yi wannan? Fa hadha yuzhiru laka kadhiba hadhihi riwaya. Wannan zai bayyana maka ƙarya wannan riwaya. Kar ku manta farkon littafin nan can cikin gabatarwar da ya mana, ya ce in riwaya ta zo cikin ta akwai batanci ga sahabbai, sai mu duba sanadinta. Idan ya inganta to shikenan sai mu zo mu ga wani bayani malamai suke akan ta, meye tawilin ta, meye fassararta. In ko bata inganta ba, ya ce sai mu ajiye ta. Yace domin kan mu manta yayin karanta tarihi za mu dinga koma asali dangane da sahabbai, shine yaban da Allah ya musu. Kar ku manta da wannan. Ce to wannan zai nuna ma ƙarya wannan riwaya. Summa man sayajru ala tanfizi, waye zai iya zartar da wannan hukunci? Waye zai iya sare kan Sayyidina Ali ko Sayyidina Usman ko Talha? Wa hal sayutraku, shi ma in yayi za ƙyale shi? Kar ku manta a Sayyidina Umar bayan an soke shi ya rasu, dan shi Ubaidillah sai da je kashe Juhaina, in ban manta sunan shi ba ko sunanta, saboda ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya ga Abu Lu'lu'a da wane da wane suna mitin jiya, da ma suka kai suka miƙe wuƙa, wuƙa ta faɗo, ya faɗi irin wuƙan nan kuma daidai da wadda aka soki Sayyidina Umar da ita. Dan Sayyidina Umar ya zuciya, ya fita nan da nan ya je ya kashe yar Abu Lu'lu'a, ya kashe Hurmuzan, sai da ya kashe mutum uku. Sai da sahabbai suka zo manya aka riƙe shi, aka karɓe takobin a hannunsa, aka tsare shi. Bayan an zaɓi Sayyidina Usman ya zama khalifa, sai zaɓe suke shawara cewa Sayyidina Usman ya biya diyyarsu, domin an kashe khalifa jiya, kada kuma yau a kashe ɗan shi. To idan yanzu kana ganin wani zai kashe Sayyidina Ali a ƙyale shi, ko wani ya kashe Sayyidina Usman a ƙyale shi, ga Sayyidina Umar an kashe shi kuma a waye gari kwana uku da mutuwar shi a ce kuma an kashe Sayyidina Ali ko Usman. Malai ya ce wa hal sayutraku, za a ƙyale wanda zai wannan? Innahu talfiq. Malai ya ce hada hada ne kurin talfiq, a ɗauko can a ɗauko can a hada. Wala shay'a ghayru talfiqi, ba wani abu sai hada hade. An ɗauko wannan riwaya an hada da waccan. Summa talmihu, sannan a ɗanyi a nuni A ɗan yi ishara, bal tasrihu, ma da ya ce kai amma bayyana bi anna aliyan huwa al-ahqqu bil khilafa, cewa Aliyu ba shi fi cancanta da khalifanci. Kuna abin da ake so a wannan riwaya kenan. Da haka dai wannan riwaya bata inganta ba, waccan da muka karanta ta farko ita ce ingantacciya. To a nan sai malam yake so ya fito ma da wani abu. Waɗannan sahabbai guda shida da Sayyidina Umar ya ayyana su, kuma Allah ya datar da Abdurrahman bin Auf ko ya datar da su suka zaɓi Usman bin Affan ya zama khalifa, to wani abu ne da sun yi shi akan daidai. Shine malam ya ce Usmanu ahaqqu bil khilafa, Sayyidina Usman shi ya fi cancanta ya zama khalifa. Fajtama an-nasu ala Usman wa bay'uhu, sai mutane suka haɗu kan Sayyidina Usman suka yi mai mubaya'a. Ma'ana in ka ɗauko riwaya can da muka karanta ingantacciya, bayan Abdurrahman bin Auf ya zaɓe shi, sai mutane suka yi, aka yi taro, aka haɗu aka yi Sayyidina Usman mubaya'a kan cewa shine khalifa yanzu bayan Sayyidina Umar. Wa huwa afdalu ashabi rasulillah, shine mafi falala na sahabban manzon Allah, ba'ada Abi Bakrin, bayan Sayyidina Abubakar, wa Umar, bayan Sayyidina Umar. Bayan waɗannan guda biyu ba mai falalarsa. Li hadisi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Qala, ya ce ma kunna na'dilu ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi Abi Bakrin ahada. Abdullahi dan Umar ya ce mu sahabbai ba mu kasance ba na'dilu, muna daidaitawa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma daidaita ahadan wani bi Abi Bakrin da Abubakar Siddiq, ba ma daidaita wani da Abubakar Siddiq, kowaye Abubakar ya bi shi. Kun ga ana Abdullahi da Umar ya ce kunna, mu sahabbai mun kasance, na adilu ko la na adilu ya kamata a sa, ba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Abi Bakarin ahada, akwai la, ba ma daidaita wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda muke daidaita shi da Sayyidina Abubakar. Shi yasa zaka ji wani yana cewa mu a gurin mu duk sahabban manzon Allah Aliyu ya fi kowa. To wannan a gurin sahabban manzon Allah Sayyidina Abubakar ne gaba da kowa a falala da daraja. Dan abin ba wai yana kan kusanci ba ne kadai. Inda kusanci ne, inda lamarin kusanci ne, da sai Allah ya zaba Sayyidina Aliyu ya zama ya bashi matsayin Sayyidina Abubakar. Amma da yake lamarin Allah ba haka ba ne, shi Allah yana yin abin da ya so, abin da ya ga dama. Ko da kai a tunaninka na ɗan adam gajeren tunani kana ganin ba haka ya dace ba, a'a, Allah ba a tambaye shi dan bai yi kaza. Da haka Allah ya zaɓi Sayyidina Abubakar, ya bibita shi, ya ba shi daraja kan dukkan sauran sahabbai. Summa Umar, sannan Umar, summa Usman, sannan Usman. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa. Summa natruku baqiyata ashabi rasulillah, sannan sai mu ƙyale sauran sahabban manzon Allah, la nufadilu bainahum, ba ma fifita wani tsakaninsu. Hatta sai jina Ali bin Abi Talib da aka tambaye shi, dan shi ya tambaye shi waye bi mutane alkhairi ba manzon Allah, ya ce Abubakar. Sannan waye ce? Sannan Umar. Sai dan ya ce sannan kai, ce a'a, ma ana illa rajulun minal muslimina, ni ɗaya ne daga cikin musulmi. Haka sai jina Ali ya faɗa. Wa fi riwaya, a wata riwaya, annahu qala, shi Abdullahi dan Umar yana cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasma'una, manzon Allah yana jin mu, wala yunkiruhu, baya hanawa. Sunna ce taqririyya kenan, ma'ana manzon Allah ya tabbatar da hakan. Da haka ijma'i ne kan sayyidina Abubakar ya fi kowa, sai Umar, sai Sayyidina Usman. Qala Abdullahi bin Mas'ud an bai'ati Usman, Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa dangane da bai'a, khilabanci, cappa da aka yi wa Sayyidina Usman, yana cewa walina a ala hadha fawqin, mun ɗora a alaha mafi ƙololuwar ta za fauƙin, wanda yake sama da kowa, ma'ana mun ɗora shi zama shugaba. Walizalika, dan haka nan, qala al-imam Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, wal Imam Ahmad, da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam ahli sunnati wal jama'a, wal Imam ad-Daraqutni, da Imam ad-Daraqutni al-Hafiz, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, Ali bin Umar ad-Daraqutni. Waɗannan malamai suna cewa man qaddama Aliyan ala Usmana, wanda duk ya gabatar da Sayyidina Aliyu akan Sayyidina Usman, ma'ana ya zo wajen falala ya ce ai Sayyidina Aliyu ya bi Usman, ya gabatar da Aliyu akan Usman, Faqad azra bil muhajirin wal ansar. To ya rena sahabbai al muhajirin wal ansar. Ya rena su, ya tauye musu haƙƙi. Domin ai su da suka zo Sayyidina Usman suka gabatar. To kamar shi ya zo yana ganin cewa abin da suke ba daidai ba ne. Wa zalika domin me? Li'anna Abdurrahman bin Auf, domin Abdurrahman bin Auf kale ya ce ma taraktu min buyutil muhajirin wal ansari baitan. Ba wani gida daga cikin gidajen al muhajiruna wal ansar da na bari illa taraktuhu, ba ce sai da na buga shi da daddare. Wa ma ra'aytu ahadan ya'dilu bi Usman ahadan, ban ga wani yana daidaita wani da Sayyidina Usman ba. To sai wani ya zo ce a'a, Sayyidina Aliyu ya bi shi. To waɗannan malamai suka ce to ka nuna waɗannan ba su da ra'ayi, waɗannan ra'ayinsu ba daidai ba ne. Ga Abdurrahman bin Auf sai da ya biya nemi shawara. Kulluhum yufaddiluna Usman, dukkanin suna bibita Sayyidina Usman. Wa buyi'a Usman bin Affan bil khilafati bai'atan amma. Aka yi Sayyidina Usman mubaya'a da khalibanci, mubaya'a gaba ɗaya. Qala al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa ma kana fil qaumi aw kada bai'atin min Usmana kanat bi ijma'ihim. Ijta ma kana fil qaumi, babu wani a cikin mutane, cikin sahabbai, aw kada bai'a da ya bi bai'a, ya bi samun cappa, ya bi samun yadda min Usman fiye da Sayyidina Usman. Kanat bi ijma'ihim, da ijma'in sahabbai ne. Kun ga sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka zaɓe shi akwai wanda sun ɗan ja, amma daga baya sun sallama, ba wai daɗewa suke a kai ba. Amma Sayyidina Usman ba wani wanda ya ja. Bi ijma'ihim, ijma'in su gaba ɗaya. Dan haka wallazi alaihi Ahlus sunna, abin da Ahlus sunna suke kai, anna man qaddama aliyan ala Abi Bakrin wa Umara, duk wanda zai gabatar da Aliyu akan Abubakar da Umar, fa innahu dallun mubtadi'un, batacce ne, dan bid'a ne. Duk wanda zai gabatar da Sayyidina Aliyu akan Abubakar da Umar, to wannan batacce ne, dan bid'a ne. Domin ijma'in sahabbai ya riga ya gabata, sayyidina Abubakar ne gaba da kowa. Har Sayyidina Aliyu ma abin da ya faɗa kenan. Hatta a cikin littafin yan shi'a amma da suke ta hayaniya suna cewa an ƙwace mai, an yi mai kaza, hatta a littattafansu shi ma yana kaddara Sayyidina Usman, sayyidina Abubakar kuma yana gabatar da shi. Da haka ma da ya fi ya sanya mai Abubakarin dan ya nuna ƙaunarsa da so ga wannan bawan Allah ɗin. Da ya haifi wani ɗan ya sanya mai Umar dan ya nuna ƙauna da soyayya ga wannan bawan Allah ɗin. Haka nan Husaini, haka nan Hassan, duk sun yi amfani da waɗannan sunaye dan ƙauna da soyayya gare su. Da haka duk wanda zai zo ce a'a, mu Sayyidina Aliyu ne a gaba, ba wani sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu ne gaba da kowa, wannan dallun ne mubtadi'un, batacce ne, dan bid'a ne, ya bar tabarki na Ahlus sunna wanda suke kai. Wa man qaddama aliyan, wanda ya gabatar da Ali ala Usman, akan Sayyidina Usman, fa innahu mukhti'un, wannan mai kuskure ne. Wala yudallilunahu, ba malamai ba sa cewa batacce ne shi. Wala yubaddi'unahu, ba sa cewa dan bid'a ne. Mas'ala akan Abubakar da Umar a nan bid'a ta shigo, a nan bata ya shigo, amma kan Sayyidina Ali da Usman wannan kuskure ne, ba sa ce mai batacce, ba sa ce dan bid'a ne. Wa in kana ba'du ahli al-ilmi qad takallama bi shiddatin, duk da wasu malamai cikin malamai an samu wanda ya magana da tsanani, ya tsananta alaman qaddama aliyan ala Usman, kan wanda ya bibita Sayyidina Aliyu akan Usman. A malamai an samu wanda ya tsananta bi annahu qala, yake cewa man qaddama aliyan ala Usman, duk wanda ya gabatar da Sayyidina Aliyu akan Usman, qad za'ama anna ashabar rasul sallallahu alaihi wasallam khana al-amana, to ya rai cewa sahabbai sun yi ha'inci, sun ci amana. Duk wanda zai ce Sayyidina Aliyu ne gaba da Usman, to ya nuna sahabbai sun ci amana. Haisu ikhtaru Usman ala Ali, ta yadda suka zaɓi Usman akan Sayyidina Ali radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma, Allah ya jara su gaba ɗaya. Kun ga wannan malamin a nan ya tsananta. Wala Allah in kabibiya wasu malamai sukan tsananta irin wannan idan sun riski lokacin bid'a, lokacin da ake yada sharri da banna a bayan ƙasa, to sai su kausasa magana dan su ja hankalin masu wannan ra'ayi din. Kamar yanzu yadda wannan lokaci da wannan zamani muke ciki, to irin wannan lokacin wasu malamai cikin in magabata suka riski irin wannan lokaci da ake so da ƙarfi sai bid'a an ɗora ta akan abin da yake na gaskiya, to sai malamai su kausasa harshe, Sai su ce to duk ma wanda ya ce Sayyidina Aliyu ne gaba da Sayyidina Usman, shi ma ya zambatacce shi ma, dan su ja hankalin mutane. Dan in aka yi sako-sako da abin, sai mutane su wasa da abin, sai kuma ya zama an zo an shiga alfarma addini. Da haka wasu magabata sukan yi tsanani ne yayin da suka ga lamarin yana buƙatar tsanani, musamman lamari irin wannan, domin daga nan ne kuma sai a zame sai a tafi. Da haka dai abin da yake ijma'i na Ahlus sunna wal jama'a, abin da suka tafi a kai, sai jina Abubakar ne farko, sai jina Usman Umar, sai jina Usman, sai jina Ali bin Abi Talib. A martaba da daraja haka suke, a wajen ma'ana khalibanci haka suke. Dama a khalibanci babu saɓani gurin Ahlus sunna. A magana khalibanci a gurin Ahlus sunna, yadda suke din na haka suke a jere. Dama a nan ana magana wajen falala ne, wajen falala ne. Idan ka kaddamar da Aliyu akan Abubakar da Umar, to ka zama dal, ka zama batacce dan bid'a. A wajen abin da ya shafi falala, in ka kaddamar da Aliyu akan Usman, to ka yi kuskure. To shi ma a nan wasu malaman shi ma a nan suka buɗe wuta, suka ce hatta a nan din ma mutum yayi, to kamar yana ganin sahabbai sun ci amana. To babu abin da ya fi ga mutum illa ya bi tabarkin da sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke kai, shine mafita. Wannan shine ƙarshen wannan fakara din, kuma a nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka ba da na kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب، وبذاك قد خصوا من الوهاب.